اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya, a shi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan wuri mai albarka tare da yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi a abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzuta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yan uwa, yau muna 1 ga watan Jumada Sani, hijirar manzo Allah, ko Jumada Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a farko, shi amfanin ilimi aiki da shi. Kullum na yawan faɗa mana wannan saboda kula da wannan abubuwa, saboda shi amfanin ilimi aiki da shi. In kai ilimi kai aiki da shi, sai ya zama maka alkhairi da kyakkyawan tanadi ranar gobe kiyama. Mutum ya ilimi bai aiki da shi ba, sai ya zama masa mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka, qur'ani hujja ne gare ka in kai aiki da shi, hujja kuma a kanka in baka yi aiki da shi ba. To shi sa ilimi amfanin sa aiki da shi. Kuma sannan in mutum yayi aiki da ilimin da yayi, ya aiki da shi, sai Allah ya gadan mar ilimin abin da bai sani ba, ba tare da ya nemi sanin wannan ba. Kamar yadda shi ma ya inganta, man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda duk yayi aiki da abin da ya sani, sai Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba. Alhamdulillah, ƴan uwa, karatunmu na fiqhu na risala a wancan satin muna cikin babi jami'i da malaye shi akan sallolin nan guda biyar da na filfili da abin da yayi wato kama da wa'annan, ko kuma a'a mun ma gama wannan babin, ashe mun shiga babin limanci da hukuncin liman da mamu, da inda mamu zai tsaya a wajen liman, da inda liman waye ya kamata ya zama liman, ya mamu zai tsaya tare tare yake shi da liman su biyu, idan kuma sun wuce su biyu ya za su tsaya, in har da mace ma a tsakanin su ya za a yi wannan sallar. Duk mun taho muna cikin wannan, kamar mun taho ƙarshen babin ma, muna ganin insha Allahu a zaman mu yau za mu ƙarasa ƙarshen babi. Karatun mu na wancan satin mun taso daga inda malam ya fara cewa wanda duk bai samu komai ba sai tahiya tare da liman, ko kuma sujada kawai ya samu tare da liman, to ya samu ya iya maimaita wannan sallar a cikin jama'a. Ma'ana ka zo ka samu liman, na yi bayani daidai gwargwado wancan satin, ka zo kenan an ɗago daga ruku an tafi sujada, ka zo ka samu liman, ka samu wannan sujajun guda biyu, aka yi zaman tahiya da kai, aka yi sallama, kaga baka samu wannan raka'a ba, saboda haka baka samu wannan jam'in tare da liman ba. To sai ka tashi ka ci ko sallolin ka kai kadai, to kuma sai ga jama'a sun zo su jam'i, to ka samu ka iya mai da wannan sallah a cikin jama'a. Duk ne mana bayani kuma abin da mutum ya kamata ya niyya da shi a wancan. Haka nan malai ya ce mutum guda ɗaya in yana sallah tare da liman, to zai tsaya a daman liman ne. Idan kuma su biyu ne ko kuma fiye da biyu, za su tsaya a bayan liman, su sa liman a tsakiyar su, kamar da shi ma duk na yi bayani daidai gwargwaro wancan satin. Yace idan kuma akwai mace tare da su, su da suke sallar nan su biyu, ko kuma shi kadai ne tare da mace, to suna tare da mace su biyun nan, to ita macen sai ta tsaya a bayan su. Idan kuma wato akwai namiji tare da liman ne zai sallah da namiji da kuma mace guda ɗaya, to shi mutumin ɗaya sai ya tsaya a daman liman, ita kuma matar ta tsaya a bayansu. Idan kuma mutum zai sallah tare da iyalinsa, zai sallah tare da matarsa, to ta tsaya a bayansa, ba za ta tsaya a damansa ba dan ganin cewar matarsa ce, a ta tsaya a bayansa. Haka nan idan akwai yaro kuma zai yi sallah tare da liman da kuma wani mutum ɗaya, to da yaron da shi mamu ɗin su tsaya a bayan liman. Amma wannan idan yaron yana iya hankaltar abin da ake na sallah, ba zai tafi ya bar sallar ba, ba zai tafi ana cikin yin sallah ya bari ba, to shine kai da yaron kai ba mu ne za ku tsaya a bayan liman.
Ba zai tafi ya bakku ba, zai tafi ya bari ba. Amma kuma a zai iya tafiya, ba a amince ba, ana ganin yaro ne wanda ana yin sallar nan zai iya tafiya ma ya bar liman ya bakku kuma sun sallar, to ba za ka tsaya kai da shi a bayan liman, a sai ka tsaya a damar liman. In ya so yaron ya tsaya inda ya so, in ya so ya zo ya tsaya kusa da kai, ko ya tsaya bayan ku, ko ya tsaya ma hagun liman. Saboda me? Saboda yaron ba a amince ba, zai iya ana cikin yin sallah ya tafiya sai ya bakku, shi yasa ba za ku tsaya a baya kai tare da shi ba. Malam kuma ya gaya mana ya ce to fa shi liman wanda yake ratibi, wanda yake wancan zaman namu na gaya mana waye liman ratibi, idan yayi sallah shi kadai ya tsaya matsayin jama'a, ya tsaya matsayin jama'a, yana da lada 27 na jama'an nan. Wanda yake neman jama'an ya zo ya same shi, yana da wato damar ya hada salloli guda biyu lailatul matsari duk zai hada, kuma ba zai hada da sami Allahu liman hamidahu da rabbana wa lakal hamdu ba, tunda shi liman ne. To amma sai da sharadai guda biyar, su ma duk wancan satin na gaya mana wayannan sharadai. Kuma malam ya gaya mana yake cewa an ki a masallacin da yake da liman ratibi ayi sallah guda ɗaya a yi jam'in ta sau biyu. Misali kamar masallacin da yake da liman ratibi, na gaya mana wancan zaman namu wani masallaci ne yake da liman ratibi, musamman mu a mazhabin Imam Malik da shauran wato yi mafi yawa daga malamai abin da suka tafi, masallacin da za a ce yana da liman ratibi, to sai masallacin da limamin da ya sallar asuba shine ya azhar, shi ke la'asar, shi ke magriba, shi ke isha. To wannan shine masallaci da yake da liman ratibi. To irin wannan masallacin an yi sallah a wannan masallacin, an yi jam'i, an idar da liman, an gama, ku kuma ku zo ku yi wata sallah, an ki haka. Na gaya mana meye hikiman malamai da suka ga ba a son a ringa irin wannan, saboda wannan zai bayu zuwa ga rarrabar mutane. Zai bayu idan mutane suna so su raba kan jama'a, wani zai amfani da wannan, ina kallo ba za a yi sallar ya ƙi ya zo dan shi yana ganin zai zo ya tada sallarsa tare da wasu jama'ar. Amma idan mutum ya san cewar zai yi sallah, in aka yi sallar nan kuma mai tausayi ne akan kansa, mai bin addini ne, ya san cewar sallar nan fa idan ta tsere mar to fa sai dai ya shi kadai, to zai yi ƙoƙarin da saurin zuwa lalle ya samu jami'i. Kaga shi kansa wannan wata hikima ce ta cewar mutane su dinga kula da sallar har su zo su samu sallah. Shi yasa malamai suka ki cewar masallacin da yake da liman ratibi a yi jam'in sallah sau biyu. Malam ya ce kuma wanda ya yi sallah wata sallah da yi ta ya riga ya yi ta shi kadai, to kuma sai ya ga kuma ga wasu jama'a za su yi sallar, to fa ba zai yi limanci wannan sallar ba, ko da su biyu ne ba zai limanci wannan sallar ya wasu mutane sallar wannan ya zama liman ba, sai dai ya zama mamu. Tunda ya riga ya yi sallar nan, to sai dai ya zama mamu. Kaga kamar can baya da ya faɗa, wanda bai samu raka'a ɗaya tare da liman ba, kawai tahiyya ya samu ko sujada kawai ya samu da liman, to ya samu ya maimaita wannan sallar a jama'a. To kaga wannan sallar ya samu ya maimaita wannan sallar a jama'a, to wannan sallar in ya tashi ya cika ta shi kadai, bayan ya zo ya samu liman ɗin an yi tahiyya aka yi sallama, ko sujadu guda biyu aka yi tahiyya aka yi sallama, kaga bai samu jam'i ba, sai ya sallarsa shi kadai, ya idar da sallar kenan, kuma sai ga jama'a, to shi ba zai wuce musu limanci ba, a sai dai yayi bi ya zama mamu. Saboda me? Saboda kamar yadda na faɗa mana a wancan satin, wannan waje ne da ya kamata mutane su dinga kula da shi, saboda abin da ya kamata mu, abin da yake a mazhaba da kuma mafi yawa daga malamai, cewar wannan sallar waccan da kai kai kadai da wannan da kaga jami'i zaka maimaita, to sai dai fa ka yi tafwidi, ka bawa Allah zaɓi cewar ɗaya mai maka ita nafila, ɗaya farilla. Me yasa ma ba za a yi haka? Wani zai tunanin to me yasa ba za a ce duk farillan guda biyu? A'a, saboda manzo Allah kuma ya hana sallah ɗaya a yi ta su biyu. Eh, wannan manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam sallah guda ɗaya, sallah azhar ka yi ta so biyu, a wannan haramun ne, annabi ya hana. Ya annabi ya hana ai wannan, sai dai ɗaya ɗaya zaka yi ɗayan nan. Allah ya ce ai ba a son guluwi a cikin addini. To in ka zo kai ɗayan nan ka riga kai azhar, aka zo za a yi jam'i, ka zo kana so kuma kana kwaɗayin samun ladan jam'i, to sai dai ka yi tafwidi, ka ba Allah wacce ya so ya ɗauka ta zama ita ce farilla, ɗaya kuma nafila. Saboda kar ka zo ka ce ka mai da waccan da kai kai kaɗai ita ce farilla, wannan nafila, idan mana kuma wato wannan da kai nafila ita Allah ya karɓa, waccan farilla bai karɓa ba kuma. To kaga shikenan baka da farilla kenan. In aka zo lahira za mu ai ba a taɓa neman riba babu uwar kuɗi, a sai da jari sana ke neman riba. To ba wani yadda za a yi magana nafila idan farilla ba ta yi daidai ba. To shi sa malamai suka faɗi haka, hikima da hikimar kenan da yi zamana wanda yake zai yi wannan sallah zai maimaita a cikin jama'a sai dai yi tafuwi. A nan muka tsaya a karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malam ce wa idza sahal Imamu wa sajada li sahwihi falyattabi'hu man lam yasu ma'ahu. Yace idan man lam yasu ma'ahu mimman khalfahu. Malam ya ce idan liman ya rafkanuwa a sallah, wa sajada li sahwihi, ya sujada ga rafkanuwan nan tasa, falyattabi'hu man lam yasu ma'ahu. To wanda duk bai yi wannan rafkanuwar tare da shi ba, to ya bi shi mimman khalfahu, wanda yake bayansa.
Ka zo ka bi liman ka samu raka'a ɗaya, misali masbuki ne kai, ka zo an yi raka'a uku sallah azhar ce, ka samu raka'a ɗaya ta ƙarshe, ana zuwa an yi sallama, an zo na zaman tahiya, za a yi sallama, to ɗayan biyu, ko dai a yi sujada ƙabli ko a yi sujada ba'adi. Akwai inda in aka yi sujada ƙabli, ka bi liman sujada ƙablin nan, in ka bi liman sujada ƙablin nan baka da sallah gaba ɗaya. Akwai inda in an sujada ba'adi za a yi, ka bi liman sujada ba'adin nan shi ma baka da sallah. Dole sai ka tantance shi zamana ka samu raka'a ɗaya da liman, da ka samu raka'a ɗaya ta ƙarshe an yi zaman tayya, za a yi sallama kenan, kawai sai liman kaga ya tafi zai yi sujada ƙabli. To shine magana da malaki a nan, to kai ma sai ka bi shi kai wannan sujada ƙablin, ko da ba kai aka yi wannan rafkano ta sujada ƙabli, baka ba san me ya faru ba, to za ka bi shi kai wannan sujada ƙablin a yi tare da shi. To amma idan ka zo inda kuma, to wannan in kai ne kana da sallah, in baka bi shi ba wannan sujada ƙablin, kana ganin ai baka san me aka ba, kawai ka tashi ka cigaba da sallah ka, baka da sallah. Wannan sallah ma da zaka doro akai baka da ita. Eh, baka da ita. Yawwa, idan kuma ka zo an yi sujada, an yi raka'a ɗaya ka samu tare da liman, liman yayi zaman tahiya, ya sallama, yana yin sallama sai ya sallama kawai sai kaga ya tafi sujada ba'adi, to kai zaka tashi ne ka ramo abin da ake bin ka, sannan a ƙarshe ka sujada ba'adin nan, shi ma dai zaka sujada ba'adin. Inda idan ka bi liman sujada ba'adi baka da sallah, shine kamar wancan karatun namu na wancan satin, ka zo ka samu sujada kawai da liman, ko tahiya ka samu kawai tare da liman, sujadu guda biyu da tahiya ko kuma tahiya kawai, kaga baka samu wannan jam'in ba. To an yi sallama kawai aka yi sujada ba'adi, ka tafi ka je ka ramo abin da zaka rama, kai sujada ba'adi baka da sallah. Eh, saboda ai baka ma samu komai tare da liman ba, me kai ka kai wannan sujada ba? To shi sa shi karatu sai an yi shi gaskiya, musamman fiqh. To shi sa shi nan malam yana magana waccan ne, idan ka kai da baka rabka tare da liman ba, to zaka bi shi a sujada qabli ko ba aji, amma qabli zaka bi shi a take tunda bai yi sallama ba, kai ko ba zaka tashi ka ramo abin da zaka rama ba sai yayi sallama, sai ka bi shi ku yi sujada qablin nan, ko da baka san me ake ba, tunda rabkano liman ta zama rabkano ka, tunda ne limamin ka ne. Ina ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, kamar da wannan hadisin nake yawan faɗa. Haka in sujada ba adiye, to sai ka tsayin ina yin sallama, kai sai ka tashi karamo abin da karama tukuna, sannan kai sujada ba. Malai ya ce wala yarfa'u ahadun ra'sahu qabla al-imami, kada ɗaya ya daga kansa kafin ɗagawan liman. Wala yaf'alu illa ba'da fi'ilihi, kar kuma yayi aiki illa ba'da fi'ilihi, sai bayan aikin liman. Ba zai aiki ba sai bayan aikin liman. Kada mutum yayi aikin wanda ya daga kansa kafin liman. Wala yaf'alu illa ba'da fi'lihi, kada ya aiki sai bayan liman. Malamai suka ce daman shi koyi da liman imma a cikin wani abun hali uku ne: imma ka riga liman, ko kuma ku yi tare da liman, ko liman ya riga ka. To ko in ka da riga liman da yi tare da liman duk makaruhi ne, ba a so. Eh, ba a so, sai dai ka yi bayan liman. Zo zaman yamaju ila al-imamu li yutamma bihi. Kuma hadisi mun yi wani Abulugul Maram, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku riga limamu ku sallah, ko fa idza raka'a farka'u, fa idza rafa'a farfa'u, fa idza sajada, ma'ana sai yayi ruku zaka yi ruku, sai ya dago daga ruku zaka dago, sai ba za ka yi aiki ba sai bayan yayi. Malamai ma suna cewa idan mutum ya riga liman ya dago kansa daga ruku kafin liman ya dago, to in dai limamin nan yana ruku bai dago, to ka koma ruku'un ka dago tare da liman din. Inda ma aka yi saɓani shine inda mutum yana tsaye ya riga liman tafiya ruku'un, liman bai tafi ba, to a nan ne wasu malaman suke ganin ba zai dago ya dawo su tafi da liman ba, sai ya tsaya limamin ya same shi a ruku'u. Shi ma dai duk da wannan din akwai malaman suke cewa a'a, shi ma in ya ga ya tafi ruku'un liman bai tafi, yana tsaye ya dawo ya tsaya dan ya tafi tare da liman. Yawwa, to shine haka hukuncin kenan. Shi za a ce wala yaf'alu illa ba'da fili, kada ya wani abu sai bayan aikin sa. Wa yaftatihu ba'dahu, to kuma ya buɗe sallah, ya buɗe ba'dahu bayan budewar liman. Nan ne wajen hadarin, domin a nan ake rasa sallah gaba ɗaya, wajen takbiratul ihrami da sallama, wanda yake a nan ne in mutum ya riga liman ya rasa sallah. Bari ma malamai suna faɗa shi wannan wa yaftatihu ba'dahu din ina da hali tara, sura tara ce a wurin. Eh, ƙwarai ko sura tara ce. Za mu ji su yanzu. Ko dai daman ko dai wato yadda abin yake fara wannan tare da liman, ko dai ya zamana ku fara tare da liman, ko kuma ka riga liman ko liman ya riga ka. Ka guda uku kenan. Eh, wannan guda ukun, guda biyu a ciki kowanne yana da sura uku uku. Ma'ana wannan guda ukun, ko dai ku fara tare da liman, ko ma'ana ko ka riga liman farawa, ko ku fara tare da liman, ko liman ya riga ka. To kowanne ɗaya kuma yana da cewar ko dai ka riga liman gamawa fuɗewar, ko kuma ku gama tare da shi, ko kuma liman ya riga ka. An gane ai. Shine wajen fara Allahu akbar, a ɗin nan ta Hamza Allahu akbar, ko dai ku fara tare da liman, Ko kuma ka riga liman ko liman ya riga ka. Da inda ka riga liman farawa, da inda kuka fara tare da shi, to ka gama kafin shi ko ya gama bayan kai ko kun gama tare, duk baka da sallah. Ƙwarai kuwa. Haka nan da inda kuka fara tare da liman, tare kuka fara buɗe da shi, Allahu akbar na zaka faɗa, tare kuka fara hamza da liman, kun fara a ɗin tare, to shi ma ya riga ka ko ka riga shi ko kun gama tare, duk baka da sallah. Kaga guda shida kenan. Da inda ka riga liman, da inda kuka yi tare da shi, kun kare tare, ka riga shi kare, ya riga kare, duk baka da sallah. Inda zaka samu kake da sallah a hali biyu shine inda liman ya riga ka farawa, ya riga ka cewa Allahu akbar, ya riga ka hamza nan ta Allahu, to shi a nan ya riga ka, to a nan ne idan ya riga ka farawa sannan kai ka fara, to in ka riga shi karewa ko kuma kuka kare tare da shi, to in ka riga shi karewa baka da sallah. Kaga zaka hada da wancan guda shida ya zama bakwai kenan. Biyu inda kake da sallah shine inda kuka kare tare ko kuma ya riga ka karewa. Mun gane abin ko? Dan abu ne darabi ne ma ake buga a soro, karatun soron ne yana nema ma ya kare. Sai ga kai kanka wani darabin da kai shi tuntuni sai ga kana mantawa ma saboda rashin yi da ake yi, saboda darabi yana da wahala, yana da wuyar mantawa. Sai ka maimaita shi sau 100 amma wata sai ka zo ka ji ka kasa kawo shi. Darabi ne ake buga hali tara ne. Hali tara nan shine kamar yadda na faɗa, imma ku fara tare da liman, imma da farko dai imma liman ya riga ka ko ka riga shi ko ku fara tare. To hali biyu inda ka riga liman da inda kuka fara tare, to ya riga ka kariya ko ka riga shi kariya ko kun kare tare, duk baka da sallah. Haka nan inda kuka fara tare, can inda ka riga shi farawa, nan inda kuka fara tare shi ma ya riga ka kariya ko ka riga shi kariya ko ka kare tare, duk baka da sallah. Inda aka samu hali biyu da kake da sallah shine inda ka riga shi farawa, inda ka riga shi fara budewa, ka riga shi fara hamzar Allahu akbar, to idan kuka kare tare da inda ka riga shi karewa, to wannan kana da sallah. Amma inda da inda kai ku kare inda ya riga ka karewa kana da sallah. Amma inda ka riga shi karewa, to shi ma baka da sallah. Kaga a cikin taran bakwai baka da sallah, biyu ne kawai kake da sallah. Wajen buɗe kenan za mu ji kuma shi kuma a wajen buɗe sallan nan da amdan da sahawan duk baka da sallah, da gangan kai baka da sallah, rabkanuwa ce sa kai baka da sallah. Sai an kula, saboda yanzu mutane gaggawa kafin liman ya kabara wani ya riga ya kabara, to bashi da sallah. Ko tare ko ka fara, kaji a riƙe wannan karatun, saboda mutum ya riƙe, saboda sallah salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini. Fa man qama ha faqad qama din, wa man tarakaha ko man hadama faqad hadama din. Wa sallah ita ce ginshikin addini, in ta zo a addinin ka to komai ya zo. In fa sallah ba ta daidai ba, ba abin da ya daidai, ba wani abu ma da Allah zai saurare shi ma bare a duba. To shi sa wajen hadari ne. Malam ya ce za mu ji kuma wajen sallama, za mu je shi ma yana da irin wancan halin guda tara, illa iyaka shi na sallama da na takbiratul ihram akwai bambanci. Wa yaqumu min isnatayn ba'da qiyami. Malam ya ce kuma haka nan mutum ba zai tashi daga raka'a ta biyu ba, an yi raka'a biyu, an yi zaman tahiya a sallar azhar ce ko a la'asar ko a magariba ko a isha, an yi zaman tahiya na farko, domin bayan raka'a biyu ake yin zaman tahiya. To mutum ba zai tashi ba, zai tashi daga raka'a biyun nan ne ba da qiyamihi, bayan tashin liman. Ba za ka tashi ka fara tashi ka yunkurin tashi ba ma sai liman ya gama tsayawa ya ce Allahu akbar, to sannan kuma mu za ku tashi. Ba za ka fara ma tashi ba sai liman ya gama tsayawa. A nan ne malamai suke ganin cewar kamar shi mai jiyarwa, kamar akwai zakara mai jiyarwa, liman ya yunkura ya tashi, ya tashi tsaye, yana tashi shi wanda zai fara ya maza ya bi shi mai jiyarwa, kamar ladan kenan, ya maza ya bi shi ya tashi, saboda liman yana ce Allahu akbar, shi ma ya ce Allahu akbar saboda na nesa. Abin da yasa hikimar haka, saboda na nesa in ya ce a shi ma zai tsaya kamar da mamu za su tsaya, sai liman ya gama tsayawa ya yi kabara, to ta yiwu in ya tashi nan shi ma ya gama tashi ya kabara, sannan wasu za su ji har liman ya iya tafiya ruku'u sun sannan ma suka tashi. To shi sa shi aka yi rangwame, wanda yake jirwa zai iya liman na tashi shi ma ibi shi da ya tsaya, man ba zai ce kala ba sai liman ya ce Allahu akbar, sannan shi ma sai ya ce Allahu akbar. Eh, wa yaqumu min sinatayn ba'da qiyami wa yusallimu ba'da salami. To kuma zai yi sallama bayan sallaman liman. To shi ma wannan yana da hali tara irin wancan na budewa. Eh, shi ma imma liman ya riga ka ko ka riga liman ko ku fara tare da liman, shine sallama. Ko dai liman ya riga ka fara sallama, assalamu a ɗin nan assalamu, ko liman ya riga ka ko ka riga liman ko ku fara tare da liman. To inda shi liman shi ba yana da irin wancan guda tara, inda wato ka riga liman Ko kuka fara tare da shi, to kun kai da ka riga liman kun kare tare, ko ya riga ka kare ko ka riga shi kare, duk baka da sallah. Inda kuka fara yin sallama tare da liman, ka riga shi kare, ya riga ka kare, kun kare tare, duk baka da sallah. Inda kake da sallah shi ma shine inda wato liman ya riga ka fara sallama, ya riga ka farawa, to a wajen kai wannan ne inda ka riga shi kaiwa ko kuka kai tare shine kake da sallah. Amma inda ka riga shi kaiwa shi ma baka da sallah. Inda liman ya riga ka kaiwa ko kuka kai tare, to shi ne kake da sallah. Amma inda liman ya riga ka kaiwa sallama nan, shi ma baka da sallah. Kamar irin wancan ne da irin wannan guda tara nan. Illa iyaka inda malamai suka rabe, shi wancan na fara takbiratul ihrami an yi ne sahawan au amdan, duk baka da sallah. Amma shi na sallama idan sahawan, ma'ana ba da gangan ka riga liman fara buɗe sallamar ba, bare haka kai tare ko ku kai tare ko ka riga shi ko ya riga ka, a'a sahawan ne. Misali kana biyo sallah sai ka ji kamar ladani ya ce assalamu alaikum, alhali ma ba a yi sallama ba, to sai kai sallama ba, to wannan sahawan ne aka yi ba amdan ba ne. To wannan in ka ji kuma daga baya sai ka ji kuma an yi sallama, to wannan malamai suka ce sai kai niyya ka dawo sallah, sai kai sallama, kana da sallah. Eh, amma inda kai amdan shine baka da sallah. Kamar irin wannan shi ma irin wancan ne guda tara. Shi za malai ce wa yusallimu ba'da salami wa ma siwa zalika. Amma malai ce banda wayannan da aka faɗa da ta buɗe sallah takbiratul ihrami da tashi ɗin nan daga nisilataini da kuma sallama ɗin nan, wa zalika fa wasi'un, wannan wato yana da yalwa an yaf'alahu ma'ahu, yayi aiki tare da liman, wa ba'dahu ahsanu, amma daman mafi kyau yayi bayan liman kamar yadda aka faɗa. Amma shi wayannan duk ba sa ɓata sallah, duk ma'ana ka riga liman ruku'u game da ɗazu na faɗa, ko ka riga shi sujada, ko ka riga shi ɗagowa daga sujada, ko ka riga shi ɗagowa daga ruku'u, duk wannan bai ɓata maka sallah ba. Ka dai aikata haramci, ka yi abin da ba a so a sallah, kana da zunubi, amma sallar ka bata ɓaci ba. Inda sallar ka ta ɓaci ne wajen takbiratul ihrami, wannan halayen guda tara, bakwai baka da sallah, biyu kana da sallah, da wajen sallama shi ma bakwai baka da sallah, biyu kana da sallama idan amdan aka. In ko sahawan ne ma duk kana da sallah, shi ana sallama bai bugan na ba daidai yake da na buɗe sallah na takbiratul ihram ba. Amma malai ya ce kayi bayan liman shine mafi kyau, kamar da hadisi ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ina cewa la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi, ku daina riga ni a wajen yin ruku'u ko sujada, a sai na yi sannan za ku yi. Eh, kuma sahabban manzo Allah an ciro daga gare su, Anas dan Malik yake cewa ba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago daga raka'a ta biyu sai ya miƙe tsaye, ya gama miƙewa ya kabbara muke miƙewa. Kuma ya ce ɗayan mu manzo Allah ya dago daga ruku'u ba ma silmiya mu tafi sujada har sai annabi ya kai goshin sa sujada. Kaga ma'ana sahabbai sai annabi ya gama aiki suke yi, ba ma sai tare da shi. Eh, bare ma a ce su riga shi. Wa ba'dahu ahsanu, shine ma ya ce wa kullu sahawin sahahul mamumu, dukkan wata rafkanuwa da wanda yake bin liman zai yi wannan rafkanuwa, fal Imamu yahmiluhu anhu, to liman ya ɗauke masa wannan rafkanuwar, illa raka'atan aw sajadatan, amma banda wanda abin da yake rukuni ne a sallah. Sajadatan raka'atan wannan rukuni ne, sai dai illa raka'atan, ma'ana duk rafkanuwar da kai a sallah, misali ga rafkanuwa nan da yawa ka manta ba kai karatun sura ba, ko ba kai karatun ma Fatiha ba gaba ka manta, to duk liman ya ɗauke maka, ko ba kai takbir kabbara ba, kabbara ta silmiya ruku'u ko dagowa daga duk ba kai ba, wannan liman ya ɗauke. Bari ma malamai suna faɗan wani abun ma ko amdan kai in kana bin liman, ko nake wannan wato yana da saɓani a ahlul mazahib, mu a malikiya ne ko amdan kai shiru ba kai komai ba saboda kana bin liman, wannan duk kana da sallah saboda karatun liman karatun ka ne. Amma illa raka'atan, banda raka'a ɗaya, kuna sallah da liman an tashi za a tafi raka'a ta bi, kai baka dago ba, ko rafkanuwa ta sa baka dago ba, har aka kulla wannan raka'ar, liman har yayi ruku'u ya dago daga ruku'u baka yi wannan raka'a ba, to wannan liman ba zai ɗauke maka ba, wannan raka'a tana kanka. Aw sajdatan, ko kuma an yi sujada ɗaya baka dago daga sujada ba, ka zauna a sujadar na har liman ya ƙara yin waccan sujada har ya tashi ya tafi raka'a ta bi. Mun yi wannan karatun fa a cikin Ahadari, eh, in ba a manta ba duk mun yi wannan karatun a cikin Ahadari, duk mun yi wannan karatun. To shi ma sajada liman ba zai ɗauke maka ba. Au takbiratul ihrami, ko kuma kabara harama, shi ma liman ba zai ɗauke maka kabara harama ba. Aw salami, ko kuma sallama, liman ma ba zai ɗauke maka sallama ba. Ana yin sallah ko sahawan ne ka manta aka yi sallama, ba kai sallama gaba ɗaya ka fita daga sallah ba, to liman ba zai ɗauke maka sallama ba, kamar yadda ba zai ɗauke maka kabara harama ba, ba zai ɗauke maka sallama ba. A wuti da niyyatar faridati, ko kuma itikadin niyyar sallan nan farilla ce zaka yi, ba kai niyyar farliyancin sallar da zaka yi ba, to liman ba zai ɗauke maka wannan ba. Wannan dole kai niyyar wannan sallar farilla ce Allah ba, kuma wai sai ka yi talaffuzi da niyyar ba, a ka kudirce wannan a zuciyarka ya isa. Yin talaffuzin an so ne kawai, kamar yadda a baya nake yawan faɗa. Wai za sallama Imamu, Mala ya ce idan liman yayi sallama fala yasbut ba'da salamihi, to shi limamin in ya sallama yana wajen sallah, an gabatar da shi ya sallah, to ba zai zauna a wannan wajen nasa ba, ya zauna a yadda yake tahiyya ya sallama, bal yansarif, ya dan juya, ya juyo, illa an yakuna fi mahallihi fa zalika wasi'un. Sai dai an yana wani bagiran sa ne da yake zaune a wurin, kamar misali ba masallaci ba ne, a wurin wajen zama ne, kuma a nan wajen yake zaune, kuma yana zaune yana kallon alƙibla ne saboda wani abu da ake, to wannan dan ya sallama ba lalle ba ne. Ko dama kuma shi ma kansa wannan juyowar mustahabbi ne, an so a juyo. Misali malamai suka ce me yasa ake so a juyo? Hikima, saboda suka ce hikimar saboda ya canja daga hai'ar limancin da yayi limanci an idar da sallah, saboda mai shigowa duk wanda ya shigo ya san an riga an yi sallama. Kai ya zauna yana kallon alƙibla, kar wanda ya shigo ya sa mar ihamin cewar har yanzu ana cikin sallama, ko da ma mu duk ba su motsa ba. Wannan da ana magana ne ma akan da sahabban manzo Allah, ko kuma da sanda malam yayin littafin nasa, da mutane suke da ladabi da irin wato kula da addini. Mu kan mu riski irin wannan lokacin, zaka zo wallahi ka shigo masallaci an yi sallah an sallama, liman ne kare za ga a juyi, amma duk mutane suna inda suke suna tazwiyar su. Amma yanzu ana sallama ga wannan ya ta, wani ma ana sallama zai tashi ya fita, wani ana sallama ma ya tashi ya bar wurin, dukkan ga mutane a hargitse. Yanzu wato tsari ne yayi mana karanci da yawa. To shi sa ma duk irin wayannan wasu abubuwan sai mutum yanzu ya dinga jin su kamar sababbi. A da haka ake, kuma shi sa aka zauna lafiya, saboda ana bin abin daidai yadda yake. To wannan juyowar ba wajibi bace, sunna ce, mustahabbi ne. Manzo Allah yana juyawa sallallahu alaihi wasallam, kuma daidai ne ka juya dama ko ka juya hagu ko ka juyo ka kalli mamu, duk ɗaya ne. Eh, ba wanda zai ce wani ya fa, duk manzo Allah yayi. Hadisan Buhari manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, Anas yana cewa manzo Allah in yi idar da sallah yayi sallama yana juyowa ya fuskance mu da fuskarsa. Kaga ya juyo gaba ɗaya kenan. Yau wato akwai wani sahabi kuma da ya ruwaito wani hadisi yake cewa da yawa nakan so in zo in maza in zo in samu in zo in maza in zo kafin mamu, kafin sahabbai su shigo masallaci, in zo da wuri dan in tsaya a daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce da shi me yasa? Yace saboda ina burin da manzo Allah idan da sallah saboda jiyo fuskar sa tara kallo in ta kallon sa sallallahu alaihi wasallam, saboda zai jiyo dama. Kaga a nan shi kuma ya nuna dama yake jiyowa. To kuma akwai hadisi a Buhari da wani sahabi ya ce shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in idan da sallah yana juyawa ya kalli wato dakunan iyalansa. Shi ko mihrabinsa yana nan, iyalan dakunan iyalansa yana nan hannun hagu. Kaga ashe hadisai sun zo ko ina annabi yayi, ya juya dama, ya juya hagu, ya juyo gaba ɗaya. Domin yanzu lokaci ne na mutane ana muna haɗuwa muna tare da wasu mutane wanda wai lalle abin da suke so addini shi za a yi dole. Ba wanda ya ce dole sai ka juyo gaba ɗaya. Duk ga su hadisai ingantattu, manzo Allah ya kalli dama, ya kalli hagu, ya juyo kuma gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda kai yayi, eh, wanda kai yayi. Kuma kamar da na faɗa, juya wannan ba wajibi ba ne, a mustahabbi ne, an so saboda liman ya canja daga hayarsa ta sallah. Wallahu ta'ala alam. Mun kai ƙarshen babu kuma za mu ga insha Allah. Amin, za mu mai ta karatu. Malai ce wai za su hal Imamu, idan liman ya rabu ganuwa, wa sajada li sahwihi, ya sujada ga rabkanuwan nan tasa, fal yattabi'hu man lam yasfu ma'ahu, to wanda bai yi rabkanuwan nan tare da shi ba sai ya bi shi, mimman khalfahu, wanda yake bayan sa. Wala yarfa'u ahadun ra'sahu qabla al-imami, kada ya dago kansa kafin liman. Wala yaf'alu illa ba'da fi'li, kai ya wani abu sai bayan aikin liman. Wa yaftatihu ba'dahu, ya buɗe sallah ma bayan budewar liman. Wa yaqumu min isnatayn ba'da qiyamihi, ya tashi daga raka'a ta biyu bayan tahiyyar farko bayan tashin liman. Kada ya riga liman tashi ko su tashi tare, a ya bari sai liman ya tashi sannan ya tashi. Wa yusallimu ba'da salami, haka nan sallama kada ya kuskure ya sallama sai liman yayi sallama. Kamar yadda na gaya mana, da buɗe sallah da sallama tana da hali tara tara, ko ne ɗazu ne mana bayani a cikin halin nan tara guda bakwai, duk mutum in ya riga liman bashi da sallah ko suka yi tare, sai a hali biyu ne mutum sallarsa bata ɓaci ba. Wa ma suwa zalika, abin da ya wannan ci wannan kuma malam ya ce fa wasin wannan ba laifi an yaf'alahu ma'ahu, ya aiki tare da liman, wa ba'dahu ahsanu, amma yayi bayan liman yayi daidai. Kaga a nan malam bai ma kawo zancen yayi kafin liman ba, saboda kafin liman zunubi ne, wannan haramun ne. Ya aikata ma tare da liman shi ma an ki wannan, a ya bari liman yayi sannan yayi. Wa kullu sahawin sahahul mamumu, dukkan wani rafkanwa da mamu yayi tare da liman, fal Imamu yahmiluhu anhu, liman ba ya ɗauki masa wannan rafkanuwar. Mu gane fa, kada mutum ya zo ya bi liman sallah, misali sallah azhar, ya samu raka'a ɗaya, ya tashi ramo raka'a uku nan ya rafkanuwa ya ce liman ya ɗauke, ba ruwan liman da wannan rafkanuwar tasa, saboda ai sun rabu da liman na lokacin baya tare da liman, ba ruwan liman da wannan rafkanuwar tasa, dole ya gyara wannan rafkanuwar tasa.
Yace bala ya ce to dukkan rabkuna da mutum yayi tare da liman, liman ya ɗauke masa, illa raka'atan, sai dai raka'a guda, aw sajdatan ko sujada, aw takbiratul ihram ko kabara harama, aw salami ko sallama, aw tiqada niyyatil faridati ko kuma niyyar wato itiqadin niyyar farliyanci. Wa idza sallama al-imamu, idan liman yayi sallama, fala yasbut ba'da salami, kare ya zauna a nan wajen sa inda yayi sallan nan, inda yayi sallama, falyansarif, ya juyo, illa an yakuna fi mahallihi, sai dai dama a nan wajen yake a zaune, an yi wani zama ne shi a nan yake, a nan zaman nasa, fa zalika wasi'un, wannan din mai yalwa ne, dan bai juyo ba, ba wani laifi. Wallahu a'lam. Amin, alhamdulillah. Alaikum salam. Na'am. Na'am.
Suna yi tare da liman, kafin liman ya sallama, sai shi ma mu ya sallama.
Sujada ba a jiya ta kama su da shi da liman? Sujada ba ta kama su, zai bi liman sujada. Oh, ba adin bayan an riga an yi sallama daga sallah. Sai ya riga liman yin sallama daga wannan sallar ta ɓaci. A duk wanda ya riga yi sallah ta ɓaci. Tana haɗe da.